Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. A yau ma mun zo muku da wani sabon platform ɗin wanda shi ma haka sabo ne, yau yau ɗin nan aka yi launching ɗinsa. So shine muka ga ya kamata a ce mun kawo mutane shi da wuri, saboda kamar yadda aka sani, irin waɗannan platform ɗin, idan mutum ya shiga da wuri-wuri shine yake ɗan samun abin da ake samu, wato ake ɗan samun alfanu. Idan kuma mutum ya shiga late, to sai a zo a samu matsala. So bayan mun riga mun yi bincike a kansa, mun ga cewar kuma yana da kyau, kuma insha Allah za a ɗan daɗe ana yin sa, shine muka ce to bari mu nuna mutane. Kamar yadda aka saba da idan muka ajiye muku link ɗin a cikin description namu na shi wannan bidiyo. So idan kuka zo nan ƙasa, akwai wani guri da za ku gani, saboda zai buɗe muku direct ne. So a nan ƙasa za ku ga wani guri da aka rubuta "me" ɗin nan. So da mutum ya taɓa gurin, zai kawo shi kamar nan haka. In ya kawo ka nan gurin, sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta "No account, go to register", wato nan kenan, shine inda mutum zai taɓa ya register. So da ka taɓa nan gurin wajen "go to account" ɗin nan, wannan wajen register, so kuma yadda aka saba, in ya kawo ka nan, mutum ya sa phone number ɗinsa a nan, nan password, nan ma mutum ya ƙara sa password, sai kuma mutum ya sa waɗannan lambobin. Kun gan su nan, ga su nan 3898, ya danganta da lambar da suka baka. In ka sa a cikin nan, kawai sai a taɓa nan gurin da aka rubuta register. So ni tunda already na riga na yi register, yanzu bari na koma baya, sai na shiga wajen login kawai, sai na login da account ɗina, sai na yi login cikin shi wannan platform ɗin kamar da kuke gani. Wa gashi nan na yi login, ya buɗe min wannan fuskar. So wannan ita ce fuska ta farko da zai fara nuno ka. Shine na ce muku idan mutum ya taɓa nan gurin, gashi na an rubuta "me" ɗin nan, wato nan gurin da aka rubuta "me" shine zai nuna ma, sai ka taɓa ka je ka register. Kuma again, bayan ka gama register, zai ƙara kawo ka kamar nan haka. So kun ga shi, ga yadda tsare-tsaren su yake. Ga sunan, su ma suna da package package, wanda gashi nan na farko za ku ga an rubuta STG 1, gashi nan only buy once, kowanne ana siya su ɗaya. Ga daily return ɗinsa nan ₦100, sannan kuma wannan fa 300, sai kuma 2 days. Ga dai shi nan, bari na nuna muku sosai ku gani. Kun ga ga daily return ɗinsa nan 100, ga 2 days nan, sannan kuma ga total nan 360 abinda mutum zai samu. Sannan investment shi kuma 3K ne, wanda duk lokacin da mutum ya sa 3,000 zai rinka samun ₦100 100, gashi nan. Sannan kuma gaba ɗaya abin da mutum zai samu 3,600 ne. So kun ga wannan package ɗin nasu ma ba wannan sosai. So amma sai kuma na gaba, wanda shi kuma ga daily ɗinsa nan, wannan mai 15%, a mai 5% shi kuma kun gani wannan 10 days ne, shi kuma gashi nan ₦500 biyar kullum mutum zai samu, wanda idan mutum ya sa 10,000 zai samu 15,000 gaba ɗaya kenan. Sai kuma na gaba, wanda shi kuma gashi nan, shi ma 5.5 ne, shi kuma idan mutum ya sa 50,000 zai samu 75,000 gaba ɗaya. Gashi nan daily wannan ɗinsa shi kuma 2,750, shi ma kwana 10. So haka haka suke package ɗin shi wannan platform ɗin ya yadda suka tsara shi. Sai kuma guri na gaba inda aka rubuta invest ɗin nan, gashi nan na taɓa shi. Shi kuma za ku ga wajen invest ne, gashi nan ban yi investing ba, ya nuna mu haka. Sai kuma abu na gaba wajen team, shine inda mutum zai ga referral link ɗinsa da kuma total referral ɗinsa da kuma abin da ya samu a rana da dai sauransu, duk a nan ne. Idan kana so ka kwafi link ɗinka ka tura wasu su yi rijista a ƙasar ka, ga guri nan da aka rubuta "click to copy promotion". So kana taɓawa shi kenan ka kwafi link ɗinka. So yanzu da wannan link ɗin zan iya shiga na tura mutane su yi rijista. Sannan kuma ga first level nan, ga second level nan, ga third level nan, kowanne akwai tsare-tsaren. Mutum ya karanta nan ƙasa za ku ga gashi nan, "For every individual on valid subordinate invited, 200 naira will be rewarded." Za su baka ₦200 duk lokacin da ka gayyaci mutane. So sai kuma inda aka rubuta "me" ɗin nan, gashi nan, shi kuma shine inda mutum zai ga wajen account balance ɗinka da kuma wajen recharging da kuma wajen withdraw da kuma about us, ga su nan da dai abubuwa ne. So shi ma dai yadda aka saba, in mutum zai yi recharging, ga guri nan da a sama da aka rubuta recharge, ga shi nan na taɓa shi. So da ka taɓa gurin recharge zai kawo ka nan, sai ka zaɓi packet ɗin da kake so, idan na 3000 ne, idan na 10,000 ne, idan na 50 ne, idan na 100 ne, idan na 500 ne, ga su nan, sai mutum ya zaɓi. A misali kun ga ina kan wannan na 3000 ɗin nan, kun gan shi, ga shi nan 3000 ɗin ta fito a nan. Kawai sai mutum ya shiga nan gurin, sai ya rubuta abin da yake so ya biya. Misali in 3,000 ne, gashi nan dama kuma 3,000 ne, gashi nan na sa 3000. So sai na dubo nan, gashi nan select Recharge method. To ga method ɗinsu nan, kun ga akwai 1, akwai 2, akwai 3. So kowanne shi ma da yadda yake, sai ka zaɓa. Bayan ka zaɓa, ga guri na a ƙasa da aka rubuta recharge. Don gurin kawai sai mutum ya taɓa nan gurin da aka rubuta recharge. So bayan ka taɓa wajen recharge ɗin nan, zai yi scroll, zai yi searching, sai ya buɗe mana pejin da mutum zai sa. So kun ga su ma da wannan method of payment ɗin ne suke amfani, shine na level na 1 ɗinsu, wannan gateway da 1 ɗinsu. To gashi nan, sai mutum ya kwafi wannan account number ɗin da shi wannan copy transfer narration, abin da zaka rubuta a wajen narration, sai ka tura musu transfer ɗin kuɗin, sai kuma ka uploading a cikin nan, ka sa receipt ɗin naka, kawai sai ka taɓa submit. Da ka taɓa submit shikenan, sai ka dawo baya ka taɓa back. In ka taɓa back, sai ka zo ka yi refreshing, sai ka ga sun sama kuɗinka a cikin balance ɗinka. Kun ga nan ina da ₦500 da ₦10, wanda duk lokacin da mutum ya rijista za su ba shi 500, sannan in kai login za su baka ₦10. To shine ya zama 110, 510. Sai nan wajen about us, in kana so kai magana da su. Nan kuma wajen account record, za ka shiga ka ga record ɗinka. Sai nan record recharge, in ka yi recharging za ka ga record, withdraw record shi ma za ka gani. Sai nan wajen bank card ɗin nan, shine inda mutum zai shiga ya adding ɗin account number ɗinsa. So kun ga kamar yadda gashi na yadda yake, sai mutum ya sa beneficiary name ɗinsa a nan, nan kuma sai mutum ya sa account number sa, nan kuma sai mutum ya zaɓi cikin banki, ya zaɓi banki. Ga bankuna nan kamar yadda kuke gani, kawai sai ka zaɓi bankin ka. Bayan ka zaɓi banki, kawai sai ka ce submit. So in kai saving, to wannan account number ɗin da ita ce za su rinka turo ma kuɗin ka duk lokacin da kai withdraw. So ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah na san mutane sun fahimta game da shi wannan sabon platform, ga yadda ake amfani da shi na. So sannan kuma idan mutum sabo ne a channel ɗin nan tamu, muna roƙon sa ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa mana ƙararrawa, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode.